Iran ta zamanto zakaran gwaji, ko ba ta zama ba? Ta cire kitse a wuta. A yanzu labarin da muke samu, an fara gudun hijira a cikin ƙasan Isra'ila. Wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau kwanan watanmu nawa ne? Na wato yau kwanan watanmu muna 23 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah 1446, wanda ya daidai da wato ainihin 20 ga watan 6 miladiya 2025. A hutubar mu ta yau wato tana alaƙa da abin da yake faruwa a cikin duniya na yaƙi tsakanin Iran da kuma Isra'ila, Allah ya la'ane ta. Ita Isra'ila ƙasa ce wadda, ko in ce wuri ne wanda ba mallakinsu ba, kuma Ƙur'ani ya gwada cewa su ba su da ma wuri wanda Allah ta'ala ya ambata Ƙur'ani a duniya kwata-kwata, domin Allah ya siffanta su 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'asa 'alal qaumil fasiqin. Ma'ana za su yi ta kai kawo a doron ƙasa kwatankwacin shekara 40. Wannan Allah ya siffanta su da wannan, shi yasa wasu malamai suke cewa Isra'ila siffan da Allah ya bata to har duniya ta tsaya haka za ta kasance, kai kawo da kuma ƙoƙarin neman wajen zama a wuraren da ba nata ba ko ta halin ƙaƙanikayi. Sannan ita Isra'ila ƙasa ce wadda an saka ta a tsakanin depot ɗin Larabawa da kuma Amerika, wadda ita wannan ƙasan Yahudawa suna amfani da ita don ƙoƙarin su ga wato ainihin sun kashe Larabawa ko kuma a yaƙi addinin Musulunci. To shi yasa Amerika so tari inda yaƙi ne tana amfani da su waɗannan ƙasan, wato tana amfani da Isra'ila domin kafa sansani ta yaƙi wato Musulunci. To nan al'ummar musulmi da yawa suna da bambanci tsakaninsu da Iran ta hanyar aƙida. Har mu kanmu muna da bambancin aƙida da fahimta akan wato ita Iran. Aƙidar mu daban, aƙidan Iran daban. Ɓangaren wato abin da ya shafi abin nan addini, abin da ya shafi wato aƙidar su akan sahabbai da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu muna da bambanci da su. Don haka su Iran amma suna da imani da Allah, suna kalman shahada, suna kuma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan su Amurka da kuma Isra'ila suna yaƙar su ne ba don wani abu ba sai don wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama Ƙur'ani ya faɗa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun mai da ku kun yi ridda akan addininku, sun kun koma kan kafirci in har za su iya, in sun samu dama akan ku. Wannan shine daman da sukan samu domin su yaƙi addinin Musulunci. Allah ya karya su kuma. Sannan bugu da ƙari, alaƙar da yake tsakaninmu da su da ya sa mu muka ce za mu Goyawa Iran baya. Alaƙar kuwa ba komai bane illa wato yanda Allah Ta'ala ya kawo kisan mutanen Rum da kuma Farisa, wadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum bi ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah, yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim, wa'da Allah la yukhlifu Allah wa'da walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. To alaƙan da ke tsakanin Rum da kuma Farisa shine ita wato Rum Kirista ne, wanda yake gwada addininsu suna imani da Annabi Isa, dini ne wato littafinsu Injila, wadda suna tare da Annabi Isa. Kamar yadda an saukar da Musulunci daga sama ne, to ita ma addinin wato Rum da Farisa, ko kuma addinin Rum, addini ce ta sama. To alaƙan wannan sai musulmai suke murna ko suke bayan wato Rum ta yi nasara akan Farisa. Su ko mushrikan Makka sai suna burin a ce Farisa ta yi nasara akan Rum. To sai aka yi fada tsakanin Rum da kuma Farisa, to sai aka yi nasara akan Rum. To wannan yaƙi da aka buga tsakanin Rum da Farisa, Faransa ta yi nasara akan Rum. To shine sai Allah Ta'ala ya saukar da wannan aya. Allah ya ce: Alif Lam Mim, ghulibatir Rum, wato an yi na galaba akan Rum, Farisa ta yi nasara akan wato mutanen Rum. Fi adnal ard, Allah ya ce a mafi kusan ƙasa, ma'ana ƙasan da take kusa da ina? Rum ɗin. Na fata mun fahimta. Ma'ana ƙasan da take kusa da wato Jaziratul Arab, tana dab dab da wato ainihin Larabawa, shine fi adnal ard. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allah yace bayan an yi galaba akan su, nan gaba su ma da su rama. To wannan yaƙi da aka yi tsakanin Rum da kuma Farisa, sai Rum ta aka yi nasara a kanta. To shine sai mushrikai suke gorantawa wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ga waɗanda suke kama da ku akan addinin ku sun yi nasara a kanku, wato an yi nasara a kansu, waɗanda suke kama da mu wajen addininmu, domin su Faransa maguzawa ne, addini ne na shirka, na bautar rana. Su kuma mushrikan Makka addininsu bautan gunki ne, kaga suna kamata wajen shirka. An fahimta? Mu kuma waɗannan Kirista muna kama da su ta wajen annabta, mun yi imani da Annabi Isa, su ma sun yi imani da Annabi Isa, sannan suna ikirarin addininsu da littafinsu daga sama take, kamar yadda mu ma addininmu daga sama take. To sai mu ma muke bayan Rum, su ma suke bayan ina? Farisa. To kaga a wannan yaƙin mu ma muna bayan Iran, saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga hujjan mu na biyayya da kuma tarayya da ita ina? Iran. Ina fata mun fahimta. Wannan na kawo mana ne a taƙaice domin ta zamanto wato darasi wa musulmi ya gane su arna ba sa taɓa barin musulmi. Su me suke lura da shi? Suna lura da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ina fata mun fahimta. To dan wani wawa sai ka ji ya ce to ai Iran ai ƙasa ce ta kafirai, Iran ai ƙasa ce ta kafirai, sai kafurta ta sakamakon shi'ancinta. Kaga wannan hauka ne. Su idan sun yaƙi Iran, me yayi saura? Saudiya da su shiga, ko ba haka bane? Idan sun yaƙi Iran suka yi nasara, su abin da suke hari shine musuluncin. Kuma ko ba komai a yanzu Iran ta zamanto zakaran gwaji, ko ba ta zama ba? Ta cire kitse a wuta. Amma Saudiya ta ci amanan musulmai. Shugabannin Saudiya sun ci amanan musulunci. Eh, suna gani ana kashe Falastinawa, kuma bil asli ma su Iran ana yaƙansu. Me yasa? Saboda sun sa baki akan ba su yadda da yaƙin da ake ana kashe musulmai a Gaza ba.
Falastinawa. Akan wannan ne ita ma ƙabin nan ɗin ta kai musu hari. Alhamdulillah, Allah ya sa su ba su suka fara kaiwan hari ba. Wanda suka fara kaiwan hari su ne ina? Isra'ila. To amma abin mamaki, abin mamaki, ka duba ka ga lokacin da ake kashe Falastinawa ɗin nan a Gaza, an kashe mata, an yi musu fyaɗe, an kashe 'yan ƙananun yara, an wulaƙantar da su, ba irin wulaƙancin da ba a musu ba. An sa su a cikin waje, an banka musu bom, an watsa musu gurneti. Duk wannan wulaƙancin da aka yi ta ɗin, wallahi shugabannin Saudiya suna nan suna ƙoƙarin buɗe gidajen rawa. Kankat ma sun kirayi shi Donald Trump ɗin ya shiga cikin ina? Saudiya. An haɗa masa karuwai mata sun tarbe shi, suna gaɗa tsiraransu. Kai, kankat ma an yi taron sarauniyan kyau a ƙasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani babban bala'i, wani babban fitina wanda ya ci zuciyan al'ummar musulmi, ya hana mutane su yi bacci. Wannan bala'i ɗin, an buɗe gidajen ƙwallo. Kuma babban cin mutuncin da aka yi, wajen da aka tanada dan rawa ɗin, wallahi wannan wajen sai aka je aka yi hoton Ka'aba a wajen. Ga hoton Ka'aba, ga ko mata kai ba ɗan kwali. Duk wannan an yi shi ne domin a karya musulunci. Kuma sun cancanci su yi haka ɗin. Me yasa? Sabida duk uwayensu Yahudawa ne. Dukkanin uwayensu me? Yahudawa ne. Kuma da haka ake yi a karya musulunci. Uwayensu Yahudawa ne. Da sun taso sai a ce to ga ba Yahudiya, sai a maka ma mutum ba Yahudiya sai ya aure ta. Da sun taso sai a maka wa mutum ba Yahudiya ya aure ta. Abin da suke kenan. Shi yasa aka samu kakansu ba Yahudiya ne, kakansu wancan ma ba Yahudiya ne, kakansu wancan ma ba Yahudiya ne. Ana ma maganan salsala da aka samu wanda suka turo Yahudawa suka aura a cikin Larabawa, shugabannin Larabawa, ya kai mataki ko biyar ko huɗu. Kaga dole a yi brainwashing kwakwalwansu, Yahudawa su shigo cikin Saudiya don cin mutunci da cin kashi wa addinin musulunci. Duk yana da alaka da irin wannan, saboda shi ba Yahudi, Allah ya ce walan tarda anka yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu ko nasara ba za su taɓa yarda da kai ba wallahi har sai in ka bi addininsu. Sai ka bi addininsu. In baka bi addininsu ba, to ba za su taɓa yarda da kai ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Yahudu ko nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi addininsu. Kuma sannan suna da hikima da dabarbaru da suke bi ta ƙasa, wanda wannan dabarbaru da suke bi ta ƙasa, ta haka suke yi ƙoƙari su yaƙi addinin musulunci, musamman a yanzu. Shi ba Yahude idan ya san akwai hanya da kafa wanda zai bi don ya yaƙi addininka, wallahi zai iya musuluntan ƙarya ma. Ku tuna da kissan da na baku na wani limami da aka saka shi, ashe ba Yahudi ne. Ya zo limamin nan ya dinga jan mutane sallah sama da shekara 10. Sama da shekara 10 yana jan mutane sallah, zunzurutun mannuwa da sokuwa, har sai da ya zama limami a cikin addinin musulunci, ya kuma ja musulmai sallah. Me manufa? Don ya yaƙi addinin Allah. Ba haka ba ne? Don ya cimma burinsa, ya ƙasƙantar da kansa, ya kuma kutso har sai da ya kai ga ya zama limami. Amma da ke addinin Allah addinin gaskiya ne. To amma me ya faru daga ƙarshe? Wannan ba Yahude sai ya gane musulunci gaskiya ne, sai ya musulunta. Sai kuma ya samu mamu ya ce to yanzu dan musulunta. Aka ce dafa, ya ce ai gashi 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 gashi. Ya ce ba ran da zai zo sallah in dai daga gida kaga ya fito, to kafin ya fito zai yi kashi, zai yi fitsarinsa, ko ya fito tare da najasarsa ta wannan me yake da suna, najasarsa ta janaba, sai zo kuma ya hau kan mutane ya ja su sallah. In kuma a gaban mutane ne zai yi sallah din, To in har yayi alola, sai ya samu wani lungu ya sa hannunsa cikin al'auransa ya jijjiga, ya lalata al'aura, ya lalata alola, sannan ya zo ya ja mutane sallah. Yahudu kenan. Kaga hanyar da suke bi su yaƙi addinin Musulunci kenan. Duk yana daga ciki, su yaƙi addinin Allah, wannan hanyar su ne. In dai dan ya yaƙi addinin Musulunci ne, to zai iya shigowa ta sanda-sanda ya gama da ku. Ta yaya suka shigo Najeriya? Ai ta wannan hikiman ne. Ta yaya suka yi mamaya a duniya? Duk ta wannan hikiman ne. To don haka mutane su yi ƙoƙari ku riƙe addininku, kar ku fasa, kar ku sake, amma akwai jarabawa. Yasa aka ce kullum ku dage, ku nemi addininku, ku santa, ku fahimci addininku, domin in kun fahimci addininku yanda ya kamata, wayannan dukka bala'o'in ba zai ci ku ba. Allah ya kawo mana agaji, Allah ya kawo mana taimako, Allah ya ɗaukaka addininsa, Allah ya ƙaskantar da kafirci da kafirai, Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmai, Allah ya ƙaskantar da kafirci da kafirai. Duk abin da ake yi na Allah, Allah ya tabbatar da shi. Duk abin da ba na Allah ba, Allah ya kau da shi. Ya tabbatar da mu, mu rayu akan addinin Allah kuma mutu akan addinin Allah. Kuma babban abin da ya kamata mu ƙara ɗaukan izina a kansa shine ba ma yin addu'a. In dai da muna yin addu'a, to da abubuwan mu yayi kyau. Mu dage, mu yi ƙoƙari, mu dage da addu'o'i, a kai al'amari zuwa ga Allah, a yawaita yin addu'o'i. Kuma muna addu'a Allah ya karya Amerika, ku ce amin. Allah ta'ala ya karya Isra'ila. BBC, kar ku dinga dogara ga ita, labaran ƙarya take kawowa, kuma tana bayan Amerika. Jamus, kar ku dogara da ita, labaran ƙarya take kawowa wanda zai tunzura ku. Hatta yaƙe-yaƙen da aka yi a Gaza ɗin nan da aka yi ta yi, ai akwai abubuwan da su musulman sun yi na nasara, amma ba sa yaɗawa, sai dai su yi ta ƙoƙarin ɗiban mara kyau suna watsawa. An fahimta? Su ce maka Isra'ila ta yi kaza, ta yi kaza, amma ba da a ce maka su ko mutanenmu daga Falasɗin ga abin da suka yi ba, sai dai ka ji an ce an kashe su. Nasarar wa'annan ake ta ɗibowa ana watsawa. Da haka kar ku dogara da irin wa'annan labaran. Ina fata mun fahimta. A yanzu labarin da muke samu, an fara gudun hijira a cikin ƙasan Isra'ila. Tel Aviv ko ake ce mata ko? To an fara gudun hijira a wajen. Kuma Allah ya taimaki Iran, tana da nukiliya, tana da kayan aiki, tana kuma harbawa, kuma in ta harba yana isa inda yake isa. Wannan muna gaya muku ne don ku ji daɗi a ranku. Na fata mun fahimta, don ku ji daɗi a ranku. Domin Allah da ya faɗa ghulibatir Rum, an yi nasara akan Rum, fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Su bayan an yi galaba akan su, su ma da su rama. Ina fata mun fahimta. Fi bid'i sinin, a nan shekaru kaɗan, daga 3 yayi 9 ko shekara 7, kuma shekara 7 bayan shekara 7 aka sake bugawa tsakanin Farisa da Rum. Rum ta je ta wargaza Farisa. Allah ya ce fi bid'i sinin lillahi al'amru min qabl wa min ba'du. Wallahi na Allah ne dukkan al'amari a da da kuma baya. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a wannan rinin shine muminai da su yi murna, kuma insha Allahu rabbi murna tana nan. Ina fata mun fahimta, murna tana nan. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, insha Allahu rabbi sai Allah ya karya Isra'ila, Allah ya rugurguza Isra'ila, Allah ya cusa musu tsoron Iran a zuciyarsu, Allah ya cusa musu tsoron Iran a zuciyarsu. Yadda shugaban ƙasan Iran kuma baya tsoro, Allah ya ƙara cire masa tsoro. Ka duba ka ga abin kunya, wai Amerika ne take cewa wai Iran ta fito ta tuba. Ai tun da ka ji Amerika tana sa baki, ko ka ji tun farko da na ji Amerika ta fara cewa wai Iran kar ta yadda ta shiga cikin harkanta, da so ɗaya in ta yadda ta kai mata hari, wallahi sai ta raina kanta. Na ce an zo gu.
Me ya kawo Iran, wato me ya kawo bakin Amerika cikin wannan yaƙi? Me yasa kuma take ƙoƙarin sunsuna yaƙin? Ta san ana illa ne, ko ba ku fahimta ba? Ta san ana wulaƙanta ƙawarta, ta san nasara yana faruwa, shi yasa haka yake faruwa. Me wa an fahimta? Duk wannan shine ta san nasara yana faruwa, kuma Allah ya ƙara karya su. In Allah ya so, in Allah ya yarda, sai an karya Isra'ila. Tun da suka fara gudun hijira, wallahi nasara tana zuwa. Kuma in kuka je kuka shiga CNN, da ku ga yanda suke harba musu tagwayen makamai. In kana duba yanda suke ɗaga makaman da suke harbawa, kuma ya isa ya yi amfani a kan abin da aka tura, wallahi kai daga nan da ka gane cewa Allah yana shiga cikin al'amarin. Kuma Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙara taimaka musu, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya karya su. Su kuma shashashan musulmi da ba su gane me siyasar duniya ba, Allah ya ganar da su. Dan yanzu akwai waɗanda su Allah Allah suke yi ma a karya Iran ɗin, saboda jahilci da kuma rashin hankali. Dan jahilci ne. Ka duba su America, me yasa suke yakan Iran ɗin? Ka duba su ma abin nan Isra'ila, me yasa suke yakan Iran ɗin? Manufar me? Musulunci ne. Ai musulunci ne. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Ba komai yasa ake musu wannan ba sai dan sun yi imani da Allah shi kadai, sai dan sun yi imani da Allah shi kadai. Ina fata mun fahimta. Kuma imani da Allah yana jawo jarabawa. Kai, ni ba na taɓa gane cewa yaya al'amarin da muke tafiyar da ita sai in jarabawa ta shiga ciki. Kuma kuna fahimta? Idan jarabawa ta shiga cikin al'amarinka, kai murna. Domin me yasa? Aikin da kake yana karɓo a gun Allah, kuma ka ɗauki hanya. Ina fata mun fahimta. Ka ɗauki mene? Hanya. To jarabawa da ta shiga ciki, domin Allah ya yi faɗa kuma baya ƙarya. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammanin za su ce sun yi imani, su yi kalmar shahada, su ba da a jarabce su ba? Dole a jarabce su. To don haka mu riƙe Allah. Allah ta'ala ya ba mu sa'a. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.